Masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne jaddada addinin Musulunci a nan. Shehu za su kafarta shi? Wani takarda suka rubuta? Ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne, a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne, liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi, zan ɗaure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko ƙabila da ƙabila, mai martaba, na ba da ko a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi, ku kawo shi, mu sa shi a yari, ya je wa'azi a yari. Saboda kuna nan ana zaune lafiya, wannan ya kulla nan, wannan ya kwanta a nan, wannan ya kawo kaza, har an kashe mutum kusan yaƙi aka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Wani ɗan takaitaccen bayani ne mai taken wai me ya tayar wa 'yan Izala, Wahabiyawa, 'yan Boko Haram hankali a bisa maganan da gwamnan Niger ya faɗa. Me abin tada hankali in ba kai ɗan Boko Haram ba ne, in ba kai ɗan ta'adda ba ne, in ba kai Lakurawa ɗin ba ne? Me zai tayar maka da hankali? Menene abin aibi a cikin wannan maganan da ya faɗa? Me abin aibi? Allah yana cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yana gargaɗin a kasarsa, yana neman a tayar masa da Boko Haram. Ya fito ya yi magana, amma duk 'yan izalan Nigeria nan hankalinsu ya tashi, wow, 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 karnuka suna ta haushi. Duk kuma firak da suke Nigeria, duk kungiyoyi da suke Nigeria, duk akidu da suke Nigeria, ba akidan da hankalinsu ya tashi in ba 'yan izala ba. Kaga a nan kun nuna wa duniya ku 'yan ta'adda ne, ku 'yan Boko Haram ne. Lakurawa da gwamnan Niger ya furta sunansu, kusan shekara ɗaya ko biyu suka bayyana a ƙasar nan, wajen Katsina, wajen Kebbi, har wajen Niger, duk suna kashe-kashe. Zai ɗauki mataki na nauyin da Allah ya ɗaura masa na ya kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma. Amma hankalin 'yan izala ya tashi, 'yan Boko Haram. To da Allah da Annabi, menene abin aibi a cikin maganan gwamna? Balma in kai malami ne, in kai da'i ne, lalle ya kamata ka goyi bayan gwamna a bisa a kawo Zaman lafiya a tsakanin akidu. Ka ji ba abin da yake magana fa shi gwamna, cewa ya yi kun ga annabi ne, ma'ana ku aka aiko, ku aka aiko. Addinin Allah haka ya koyar, zage-zage da tashin hankali da rarrabuwan kawuna. Ya ce duk masallatan da ake zage-zage, ake cin mutunci, ya ce a rufe su. Ba inda Allah ya ce a zagi mutane, ba inda Allah ya ce a zo a ci mutum mutane, a kafirta mutane, balle a kawo kashe-kashe. Har gwamna yana magana bai ce mutane nawa aka kashe, har kashe-kashe fa an yi a jiharsa. Yana neman ya kawo ɗauki, ya kawo zaman lafiya. Ku kuma da yake 'yan Boko Haram ne, kun tashi wow. Kaga anan za ku gane cewa al'ummar musulmi, billahi la ilaha illa huwa, ba 'yan ta'adda in ba 'yan izala ba. Saboda ku dubi kalamun da gwamna ya faɗa, kalamu ne na hankali. Addini ba naka bane. Shi yasa ya ce ma sun ga annabi ne. To shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, karshe aka ce ma la ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghayy, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha, wallahu samiul alim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minan zulumati ila nur wal ladzina kafaru awliya'uhum taghut yukhrijunahum minan nuri ila zulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina. Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Dalla me kake nema? Addini ba na uwarka bace, ba ta ubanka bace, addini ta Allah ce. To Allah ya ce to ga yadda za a kira zuwa ga tafarkinsa, a kira da hikima da laluma, da laluma. Maganar Salatul Fati da ya kawo, a babun misali ya kawo shi, a babun misali ya kawo shi, balle maka tada hankalinka. Pa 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 pa, bai ce ka zo karanta Salatul Fati ba, kuma magana ya fara ba kariya ba ne. Kana zagin Salatul Fati, Salatul Fati dinan kana so da baka so, auren uwarka da ubanka da ita aka daura, sunanka da shi aka nada. Sai dai ka je ka warware auren uwarka da ubanka. Duk wani dan izala, duk wani bawahabiye, duk wani dan Boko Haram da ya kai shekara 30, 40, 50 a kasan nan, an daura auren uwarsa da ubansa da Salatul Fati. Me abin kariya ya faɗa? Ko Abubakar Gumi an ɗaura auren uwarsa da ubansa billahi da Salatul Fatihi. Ko Sama'ila Idris an ɗaura auren uwarsa da ubansa da Salatul Fatihi. In dai a Nigeria yake, babu wanda ya kai shekara 70, 60, 50, 40 wanda ba a ɗaura auren uwarsa da ubansa da Salatul Fatihi ba, babu shi. To izalar duka shekaranta nawa? 47, 48 gaba ɗayanta bullanta. Ni ma na girme ta. To karya ya faɗa. Kuma babun tamsil, in ma ka zaga fa, ka zagi uwarka da ubanka ne. In ka zagi Salatul Fatihi, ka warware auren uwarka da ubanka ne. Wannan shine fa magana. Ba cewa ya yan izala ku zo karanta Salatul Fatihi ba, ba cewa ya yan wahabiya ku zo karanta Salatul Fatihi ba, amma dai ka sani wannan Salatul Fatihi tana da sai a kanka. Duba zaginta kana shegantar da kanka ne. Don ba magananka ake yi ba, maganan uwarka da ubanka ake yi. Uwarka da ubanka da shi aka ɗaura musu aure. To kaga in dai ka zagi Salatul Fati, to karshe kai shege ne, dan zani anguwa ne. Sannan kuma ya ce ka kai Sheikh Usman Dan Fodiyo ne, shi dai yayi jihadi kuma dan ɗarika ne, dan ɗarika ne, bakadire ne. Kaga baka da ta cewa. To saboda haka ya ce duk masallatan da suke nema su raba kawunan mutane, ya ce a rufe su. Ya ce a gaya masa ma a kama mutanen a ɗaure su. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ina ba wa gwamna shawara, wallahi azimu, idan ka yi sake, abin da ya faru a Maiduguri shi zai faru a kasar ka. Billahi lazi, wayannan yan iskan a haka suka fara, a haka su Jafar suka fara, a haka su Albani suka fara. Yau shekara 15 har yanzu ba a iya an kawo karshen Boko Haram ba. Kuma me ya faru? Sakacin gwamnati ne, sakacin gwamnati ne, sakacin gwamnati ne. Rigiman da bata wuce a ɗauko ruwa drum ɗaya a zuba mata ta mutu kurmus ba, Aka bari ta girma, ta girma, ta girma, wanda inda an da ko teku an zuba ba za ta kashe shi ba. To saboda haka tun bala'i ya yawaita a ƙasarka, tun ba ta fi ƙarfinka ba, wallahi tallahi ka murkushe 'yan banza tsinannu. Yau gashi nan abin da yake faruwa. Saboda haka in ya ce Lakurawa, in dai ba kai ɗan Izala Balakure ba ne, ɗan Boko Haram, me zai tayar maka da hankali? Kuma gashi Lakurawan sun fara kashe-kashe, sun fara kashe-kashe. Eh, to saboda haka wannan ya tabbatar mana, billahi la ilaha illa huwa, 'yan Izala su ne 'yan ta'adda, 'yan Izala su ne 'yan Boko Haram, 'yan Izala shine 'yan IC. Su ne duk kungiyan ta'adda na duk duniya. Ƙungiya ce na Ibnu Taymiyya, ƙungiya ne ta Ibnu Abdul Wahab. Duk ƙungiyoyin ta'adda na duk duniya, duk duniya in kaji ana ta'addanci, to ƙungiya ce ta Abdul Wahab. Saboda haka suna ce ake canjawa, a Boko Haram, Sunni, Ahlus Sunna, a Izala, a Lakurawa, duk sama duk abu guda ɗaya ne. Kaga yanzu Lakurawa aka taba ba, amma 'yan Izala duk suka yiwu suka shiga, yiwu suka shiga. Bari in sa muku wasu daga cikin wani soho ma na gani abun kunya.
Ka bar ma malamai aikin malamai, amma idan ka ce za ka dinga magana ta malamai a kan sha'anin addini, babu shakka za ka zo gyaran doro kuma ka kare waya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Manzon Allah ya ce duk wanda ya ga wani abun ki, ya kawar da shi da hannunsa idan yana iyawa, idan ba zai iya ba, ya kawar da shi da harshensa idan yana iyawa, idan baya iyawa, ya kawar da shi da zuciyarsa, ma'ana ya yi bakin cikin abin kuma kada ya goyi bayansa a zuciyarsa. Annabi ya ce wannan na uku din shine mafi raunin imani. Mai girma gwamnan jihar Niger ya yi wani jawabi.
To iya nan mu saya, maganganu ne na wajen minti 10. Yanzu ka dubi maganan da ya faɗa nan, ya ja hadisi manzan Allah, duk da ya ce ma minkum ba ma man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati wa bi lisanihi, fa in lam yastati wa bi qalbihi, fa innahu ad'aful iman. Da yake shi wannan tsohon bai ma fahimci meye addinin ba, ya ja hadisi bai san ma'ananta ba, bai san ma'ananta ba, bai san ma'ananta ba. Amma gashi ya ja ya fassara, ya ja ya fassara. Kaga yanzu a nan abin da hadisin da ka ja nan a kanka ka jawa, saboda gwamna shine shugaba, shine chief security na Niger. To da manzo Allah ya ce man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu biyadihi, to yanzu wannan capacity ne na gwamna, capacity ne na shugaban kasa, capacity ne na masu mulki. Kuma shine abin da gwamnan yayi kake challenge ɗinsa. Ba sai na shiga cikin maganganunka ba, iya nan kawai mu tsaya. Ka faɗi warwar tsoho, ka yi karatu amma ba ka fahimta, ƙwaƙwalwa ya toshe. Man ra'a minkum munkar falyughayyirhu biyadihi, wannan duk malaman duniya sun fassara shi. Wannan falyughayyirhu biyadihi magana ce ta hukuma, magana ce ta sarki, magana ce ta gwamna, magana ce ta shugaban kasa. Kai malami baka isa ka canja abu da ƙarfin tuwonka ba, baka isa ba. Amma gwamna yana da ƙarfin da zai iya ya hana da karfinsa. Kaga shine kuma abin da ya fara, ya ce duk masallatan da ake raba kan musulmai, duk masallatan da suke zage-zage, suke cin mutunci, ko na Juma'a ne ce a rufe shi. To kaga wannan capacity sa ne. Kaga amma ka ji hadisi, amma da yake dakiki bai fahimci hadisi ba, bai fahimci da fa in lam yastati, in ba wannan makamin ka ba ne, kai ba sarki ba ne, kai ba shugaba ba ne, wa bilisanihi, to kai da harshenka. To yanzu an zo ɓangaren malamai.
Amma ka ɗauki capacity gwamna kana so ka bai wa malamai saboda kai daƙiƙi ne, baka fahimci karatu ba. Tsoho, tsoho, ka koma ka je ka yi karatu. Ba fahimta da kake cewa ya shiga hurumin malamai. A'a, bai shiga hurumin malamai ba, ya yi magana ne akan huruminsa. Kai ne kake so yanzu ka shiga cikin huruminsa. Kai kuma inda aka saka shine fa in lam yastati, in ba kai hukuma ba ne, wa bilisanihi, ka fito ka yi magana da harshenka. Kaza haramun ne, kaza halal ne. Allah ya ce a addini ba zagi, ba cin mutunci. Addini ba na gidanku ba ne, addini ba na ubanka ba ne. Allah da ya aiko da addini bai sa cin mutunci ba, bai sa zage-zage ba. Kai bal dodo ma Allah ya ce kar a zage shi. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha aduwwan bighairi ilm. Dodo ba, dodo Allah ya ce kar a zage shi. Dodo, dodo Allah ya ce kar ka zage shi. To ya zaka zagi Salatul Fati? Ya zaka zagi Salatul Fati? Dan duk da bamu da issue da ka zagi Salatul Fati, mun san cewa ka zagi manzon Allah ne direct, ka zagi Allah ne direct. Ko ba komai ka girmama Salatul Fati saboda akwai Allahumma, ya ani ma'anansa ya Allahu. In ma maka sanin ismu jalala ne, ya Allahu shine aka mai da shi yallahumma, Allahumma kenan. Salli ala sayyidina Muhammad, ga sunan Annabi Muhammad. Ya kamata ka girmama Salatul Fati ko saboda akwai sunan Allah, akwai sunan manzon Allah. Alfatihi lima ugulika shine mabudin abin da yake rufe. In baka yarda manzon Allah shine mabudin abin da yake rufe ba, addinin ka kake yi da mana banza ne. Dan da bai zo addini a rufe take, shi ya zo ya buɗe addini. Wal hatimi lima sabaka shine cikamakin annabawa, nassi ne na Qur'ani, walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. In ka ce baka yadda da shine cikamakin annabci ba, ka kafirta, ka karyata ayan Allah. Nasirul haqqi bil haqqi shine mai taimakon gaskiya da gaskiya. In ka ce a'a, karya yake taimakawa, shikenan, wannan tsakaninka da manzon Allah ne, tsakaninka da Allah ne. Wal hadi ila siratikal mustaqim, kai ya Rasulullahi mai shiryarwa ne zuwa ga tafarki miƙaƙƙe. In ka ce a'a, manzon Allah ba tafarki mai kyau yake shiryarwa ba, tafarkin bata yake shiryarwa, wannan tsakaninka da manzon Allah ne. Kuma Allah shi ma wannan nassin Qur'ani ne, Allah ya tabbatar da innaka la tahdi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. To kaga wannan ba issue mu ba ne, tsakaninku da Allah ne, tsakaninku da manzon Allah ne. Amma dai abin da Allah ya ce, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ku zagi wanda suke bautawa wani Allah, kafiri, mushriki, wanda yake bautawa Uzza, wanda yake, Allah ya ce kada ku zage su, kada ku zagi allolinsu. In kuka zage su, fa yasubbullaha aduwwan bighairi ilmi, su ma su tashi Allahnka na gaske sai su zaga. Saboda haka Allah ya hana kar ma a zagi abun bautan wani. To yaya musulmi dan uwanka ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, kawai saboda bambancin fahimta ka zage shi, ka ci mutuncinsa? Kaga malam, kai ba kai ne baka fahimci hadisi, kai ne ya kamata a zaunar da kai a yi maka nasiha, ba gwamna ba. Gwamna ya fi ka ilimi, ya fi ka sani, amma gashi ka zo ka zauna a kujerar malanta, amma kai daƙiƙi ne, baka fahimtar karatu. Wannan hadisi da ka kawo, wa fi anfusikum afala tubsiruna, wannan hadisi ya kamata ta yi aiki akan ka ne. Gwamna abin da ya capacity sa ne. Man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu bi yadihi. Wannan duk duniya uba zai iya ya canja abu da karfinsa akan 'ya'yansa. Sarakuna za su iya su canja abu da ƙarfin mulkinsu. Gwamnoni za su iya su canja abu da ƙarfin mulkinsu. Wannan capacity su ne. In kai ba sarki ba ne, bari mu yi maka dalla-dalla. In ba kai shugaba ba ne, shine ma'anan fa illam yastati, in ba ka da ikon wannan, to wa bilisanihi, to kai da harshenka. Yanzu aka dawo ɓangaren malamai da kake so ka mai da su cikin wancan, wancan ba capacity su ba ne. Wancan ba capacity su ba ne. Capacity malamai yanzu shine na biyu. Fa in lam yastati, in ba kai shugaba ba ne, in kai ba sarki ba ne, in ka bai gwamna ba ne, in kai ba senator ba ne, in kai ba shugaban kasa ba ne, to wa bilisanihi, sai kai da harshenka. Wannan shine iya namu. Mu ce Allah ya ce abu kaza haramun, Allah ya ce abu kaza halal. Iya naka nan ne ka isar da sako. Ba ka da wuta, ba ka da aljanna. La ikraha fi din. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u.
Shikenan, kai naka ya kare. Wannan ɗin ma in baka da iko, in ka faɗa ba za ka tsira ba. A manzan Allah ya ce to fa illam yastati wa bi qalbihi, to kaki abun a zuciyarka kai kadai, kar ka je ka saba wa Allah, kai kaki yin abun. Fa innahu adhaful iman, wannan ne ya ce shine mafi raunin imani. To ka ji hadisi baka fahimta ba, ya za ka yi a ce kai sunanka malami da Allah? Ka ji hadisi baka san ma'anan hadisi ba, ka ja aya baka san ma'anan aya ba, ka ja ayan da ake jawa kafirai ka jawa musulmai. Wannan shine Izala fa. Ayan da aka saukarwa gumaka ka saukarwa akan musulmai masu bauta, masu sallah asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, masu azumi. A nan ake kafirta musulmai fa. In dan Izala ya ce maka ya kafirta mutum, to zai ɗauko maka ayoyin gumaka da Allah ya saukarwa kafirai, shi zai zo ya fassara wa akan 'yan musulmai 'yan uwansa. Duk kafircin mutum, duk kafircin mutum a duniyan yau bai kai Fir'auna ba. Duk kafircin mutum bai kai Fir'auna ba. Allah ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha. Me Allah ya ce? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Duk wa'azinka malam mai farin gemu, duk wa'azinka baka kai Annabi Musa da Haruna ba. Duk kafircin mutum bai kai Fir'auna ba. Allah ya ce to maza ku je wajen Fir'auna, saboda ya tsagawa, ya ce ma shi Allah bai sai shi Allah ba, ya ce ana rabbukumul a'ala. To ku je ku same shi, ya yi ɗagawa. Amma in kun ja kul ka shadi, ya Annabi Musa, ya Haruna, ban aiko ku ku je ku ci mutuncinsa ba, ban aiko ku ku je ku zage shi ba, ban aiko ki ku je ku zagi allolinsa ba. Me za mu ce masa ya Ubangiji? Sai suka ce, Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance tausassa, ku gaya masa zance tausassa. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Watakila ya gane gaskiya, ya tuna cewa shi ba Allah bane, ya bar fajirci, ya bar fasikanci, ya bar kashe-kashe, ya zo ya ji tsoron Allah. Amma inda za su je wa Fir'auna, kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai makashe mutane, kai a'a, Fir'auna ba zai fahimce su ba. To wannan shine fa a kira abu nan wa'azin dan Izala. Wannan shine wa'azin dan Boko Haram. Shi idan ka cire zage-zage, shi idan ka cire kafurtawa, to babu addini a wajensa, ba addini a wajensa. Da me yake trending? Da kafurtawa, da mushrikantarwa, da zage-zage. Ba Allah ya ce ba, manzon Allah ya ce, babu yaya annabawa suka yi kira, babu yaya manzon Allah ya yi mu'amala da mutane, babu wannan. A shi kawai kafiri, mushriki, dan wuta, shi fa ba shi da wuta, ba shi da aljanna. To yanzu ka duba dai, magana ce ta hankali, magana ce nisassa, magana ce wanda duk mai son zaman lafiya, to abinda gwamnan Niger ya faɗa shine. Kuma wallahi tallahi sai an zo wannan wajen, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an zo wajen. Shugabanni, gwamnoni, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba ku haɗa kai kun zo wannan bigirar ba, wallahi tallahi ƙasar nan wata rana ba zai zaunu ba. Wallahi yadda Boko Haram ta riƙe mu shekara 10 ba a iya an yi maganin su ba, to idan suka kewaya Niger kaza da kaza suka yi ƙarfi, billahi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi ƙasar nan ba zai zaunu ba. Dan ba bala'i, ba fitina kamar fitinan musulmi, abin da ya shafi addini. Fitinan addini ya fi kowane fitina. Gashi ne Boko Haram wasa wasa shekara 15. Saboda haka ya kamata ma ku saya ku fahimta mana, gwamnan nan akan me yayi magana? Akan insecurity yake magana. Yace mutane nawa aka kashe, mutane nawa yanzu an kashe akan Lakurawa sun kashe su. Akan haka yayi fito yayi magana, yace zai ɗauki mataki. Ku da yake ɗan Boko Haram ne la'anannu sinannu, ku fito ku yi ca. Wallahi tallahi ina kira, muna kira ga gwamnoni Nigeria, billahi lazi la ilaha illa huwa, sabilu salam shine hanyar da gwamnan Niger ya ɗauka. Kuma mun san ko ba daɗe sai an zo kan wannan din. Abin da yasa muke fitowa muke hura wuta, mun san wata rana dole sai an zo wannan wajen, dole sai an zo wannan wajen, wallahi tallahi dole sai an zo. Yanzu bari ku ji shi yaron da yake so ya tada fitinan a Niger din, bari ku ji maganarsa.
Mun ga Rikici ta ɓalle tsakanin malam da gwamnan jihar Niger.
Tsakani da Allah, ba rikici nake da gwamnan Niger ba, ga ɗalibai nan su sun sani. Kawai dai mun san right mu ne. Najeriya ta ba da dama, 1999 Constitution as amended, kan cewa duk wani citizen na Najeriya yana da dama ya yi addinin da yake so, ya yi abin da yake so ba tare da wani ya restriction ɗinsa ba. Idan ka je ka duba 1999 Constitution chapter 4, tun daga section 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, muna da dama mu yi addinin mu, dole mu karantar da tauhidi. Mutumin da ya zo ya ce Salatul Fati ta fi ta Annabi, ko da da aka haife mu an faɗi Salatul Fati, dole mu faɗa mai mahaukaci ne shi, zindiki ne shi, kafiri ne shi. Wannan shine fahimtar mu kuma shine addinin mu. Annabi ba zai zo da wani abu Inyasi ya zo da fiye da wannan ba. Sannan Inyasin da yake karewa, cikin Jawahir Rasail cewa yayi gurin Annabi Musa, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li zikri." Cewa Annabi Musa yayi fana'i, wannan abin da suke kira fana'i, ya danganta annabin Allah da shi. Waye shi da ba za mu kira sa kafiri?
Yaro man kaza. A yaro man kaza. A yaro man kaza. Yaro man kaza. Yaro man kaza. Alimta shay'an wa gabat ankal ashiya'u. Ka ji wawa yanzu dakiki. Abin da ya faɗa ba ya kama kansa ne. Shi yanzu yana gani shi wayayye ne, ya san constitution, amma shi bai san cewa abin da ya faɗan a nan ne gwamna zai kama shi ya rufe shi har duniya ya tashi. Ku duba yaro, shi yasa manzo Allah ya ce sufaha'ul a'lam, hudasa'ul asnam, yara ne kanana, wawaye, wawaye, sufaha'ul a'lam, yamruquna min ad-dini kamar yamruqu sawa anir ramiya. Yanzu ka ji wai ya karanto constitution na 1999, daga an yi amending din shi, daga ya faɗi nambobin shafi kaza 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 kaza, ya ba su dama su bauta abin da suka fahimta. To in banda kai wawa dakiki, to tunda constitution ya ba da dama kowa ya bauta wa abin da ya fahimta, ni ba zan bauta wa abin da na fahimta ba? Ba zan karanta Salatul Fati ba? Ba zan karanta wazifa ba? Ba zan yi zikirin Juma'a ba? Ashe kaga kai wawa ne, dakiki ne. Wannan constitution da ya baka dama, ni ma ya ban dama. Ya baiwa mai bautan gunki dama, ya baiwa Kirista dama, ya baiwa mai bautan shanu dama, ya baiwa wanda ba ma ya ce ba Allah, pagan dama. Kuma ya ce kar a songome shi, kar a zage shi, kar a ci mutuncinsa. Kaga an zo wajen, shine abin da gwamna yake yi, shine dokan, wannan dokan da ka karanta shine gwamna yake so ya tabbatar. Addini ba zagi, ba songama. Amma kaga wawa ya ja abin kamar yadda wancan malaminsa ya ja hadisi bai san ma'ananta ba. Kaga shi ma ya ja, ya karanta constitution din bai san ma'anan constitution din ba. Dakiki ne. Kaga yanzu wannan, da wannan abin da ka karanta ne gwamna zai kama ka ya kulle ka har mutuwa. Yadda ka karanto wannan constitution din ya baka dama ka yi karatun da ka yi addinin da ka fahimta, amma bata baka dama ka zagi mutane ba, bata baka dama gwamnati ka je ka songumi mutane ba, bata baka dama ka je ka tada fitina ba, amma ta baka dama ka je ka yi addinin da ka fahimta. Kaga wawa dakiki bai fahimta ba, malami sa wawa, shi wawa. Ya ja hadisi bai san ma'ananta ba, bai san ma'ananta ba. Ya je ya kawo Salatul Fati an ce ta Annabi. Kaga duk wannan magana inda za a zauna da shi sai ya raina kansa, wawa ne, dakiki ne. Ya ɗauko maganar Shehu Ibrahim, innani ana Allahu, wanda ake cewa fana'i. To in muka ɗauka wannan fana'i, to malamin ka shine kafiri na farko, Ibnu Taymiyya. Gashi nan a cikin Majmu'ul Fatawa, gashi nan a cikin Al'ubudiyya. Alfana'u, ya raba fana'i kashi uku. Ya koro zance, ya ce wa fi hazihil fana'i kad yakunu ana, kad yakunu Anal haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Kaga wa kaka kafiri na farko shine Ibnu Taymiyya. Tsakanin Ibnu Taymiyya da Shehu Ibrahim shekara ya kai 700. Shi Ibnu Taymiyya shi ya faɗi wannan cewa mutum zai yi fana'i ya zo ya ce shi Allah ne. Mutum zai yi fana'i ya ce zai yi wa kansa tasbihi, subhani subhani. Mutum zai yi fana'i ya ce ga Allah a cikin alkyabbansa. Wawa, alimta shay'an wa gabat ankal ashiya'u. Abu a cikin gidanku baka sani ba, ka zo kana kafirta Shehu Ibrahim. To ai kafin ka fara kara kafirta Shehu Ibrahim, to ka je ka kafirta malamin ka Ibnu Taymiyya, shekara 700 da ya wuce ya faɗi magana, kuma akan fana'in da kake magana akan yayi magana. Amma dolo wawaye ba su sani ba, sufaha'ul a'lam hudasa'ul asnam. Dukkan malamai ba hatta fa wanda mun manta da su a social media ma wai sun fito sun sa baki, irin su mai gemu a mai magogoro, tuntuni an shafe shi, tarihi ya manta da shi, ya fito ya sa bakinsa. Wane ne, wane ne, dukka saboda me? Duk 'yan Boko Haram ne. Saboda haka matakin da ka ɗauka, gwamna, daidai ne. Kuma wannan shine shawaran da za mu baiwa shugaban kasa, shine shawaran da za mu ga gwamnonin Nijeriya kaf gaba ɗaya. Addini ba zagi, ba tsangwama. Duk mutumin da ya ce zai zo ya yi zagi da tsangwama, a rufe masallacinsa, a kama shi, a kai shi gidan gyaran hali. Shikenan zai mu zauna lafiya. Kawai ka zo ka karantar da mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce. Ba ruwanka da akidan wani, ba ruwanka da gashi na kwanan na professor, mai sunan shi, Pakistan ya faɗa. Duk da dai a cikin maganarsa akwai dan gyara, cewa shekara 40 tsakanin Izala da 'yan ɗarika suke fafatawa, ba wanda ya hana wani yin fahimtarsa. Duk da maganarsa ya faɗi shi a cikin kyakkyawan manufa, inda nake so in yi masa gyara, ba fafatawa tsakanin Izala da ɗarika ba ne. A'a, Izala su suka zo suka kafurta mu, suka mushrikantar da mu, suka zage mu, suka ci mutuncin mu, suka ci mutuncin iyayenmu shekara 48. Amma ba su hana mu karanta Salatul Fati ba, ba su hana mu wazifa ba, kuma bal karuwa ma ake yi ninkin ba ninki. To saboda haka abinda professor ya kamata ya ce a gurin nan, to 'yan Izala, Wahabiyawa, wannan abin fa ba riba. Mun kafirta wayannan mutane shekara 48, mun same su akan akida sama da shekara 1000, ba mu iya canja su ba. Ba muna gani fa cewa wannan abin da muke ba gaskiya ba ne. Shine kawai ka fito directly ga fada haka. Amma mu iyayenmu ma ba su taba mai da martani akan ku ba, yanzu mu muke mai da martani. Mu kuma martaninmu, in ran da kuka ce kun daina shiga huruminmu, mu ma ba ruwanmu da ku, don mu muna da abin yi, ku ne ba ku da abin yi. Ku ne in kuka cire zage-zage da kafirtawa ba ku da wani addini. Mu amma mu muna da abin yi a addini, muna da koyarwa a gabanmu, muna da karantarwa, muna da musuluntarwa, muna da wazifanmu da laziminmu, muna da aiki jibge. Kafin ku zo mu muke musuluntar da al'umma, mu muka yada addini a Afirka, mu muka yada addini a duniya. Amma tun da Izala ta zo, shikenan addini ma ta saya cak, ta addini ma ta saya cak. Sai dai wanda Allah ya kubuto da ƙarfin ikonsa shine yake shiga addini. Amma yau waye zai yi sha'awar addini Musulunci ya shigo tunda addinin yan Izala suka shigo? Daga Izala a Ahlus Sunna, Wahabi, a Boko Haram, a Sunni, daga nan Taliban, wane ne, shikenan fa addini ta shiga bala'i. Daga nan ba mu sake gane addini ba. Amma da muna zaune lafiya. Ka duba yaro ƙarami, yaro ƙarami ya fito yana maganganu, ka duba ko cikin kwansa bai fita ba. Kuma manzon Allah ya gaya mana a hadisin Zulhuwaisara a ruwayan Imam Ali, ya ce hudasa'ul asnam, siffofinsu yara ne ƙanana, sufaha'ul alam, kuma wawaye ne a zance, duk abin da ya zo a bakinsu faɗa suke yi. Duk abu da wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane dan biɗa ne, wane kar a bi shi sallah, wane kar a yi masa sallama, wane kar a ci yankansa, wane kaza ne, kaza ne. Manzon Allah kuma da me ya kwatanta su? Manzon Allah ya ce ya haqiru ahadukum salatahum ma salatihim. In kaga suna sallah, zaka raina sallan uwarka da ubanka da iyayenka da kakanninka. Wa siyamihim, in kaga suna azumi, zaka raina azumin ku.
Wa qira'atuhum ma'a qira'atihim, in kaga suna karatun Alkur'ani, gonaye ne a karatun Alkur'ani, inji manzon Allah. Gonaye ne a karatun Alkur'ani. Amma a ina ne matar take kada mijin? Yamruquna min addini, suna fita daga addini. Kama yamruqu sawa ani ramiya, kamar yadda kibiya take fita daga bakanta. Yakununa min qawli khairil bariya, ko yaushe zaka ji Allah, annabi ya ce, sallamu, sai hadisi, sai Qur'ani. Yakuna min qawli khairil bariya wa yaqra'una al-Qur'ana thumma la yujawizu imanihim tarakihim. Imanin su bai ya wuce magogoro, inji manzon Allah. Ba ruwansu da kafarai, su bala'in su duk akan musulmi ya kare, duk akan musulmai. Amma ba za ka taba gani dan Izala ya faɗa da kafiri ko Kirista ko mushriki ba. Ba ruwansu da wannan. A ina ne gabar su take? Ina ne kiyayyen su take? Akan musulmai ƴan uwansu. Ya kai za su iya su ɗauka su sa bom su shiga masallaci. Ana musulmi fa zai sa bom ya shiga masallaci ya ɗana. Wallahi tallahi gwamna, billahi lazi mu victim ne, ina gaya maka mu victim ne. Ba abin da ba mu gani ba. Kai kuma din duk victim ne, ba abin da ba mu gani ba. Dan Boko Haram ba inda bata kai ba a arewacin Nigeria. Mutum zai sa bom ya shiga masallaci, ana Allahu Akbar, ana karanta Fatiha, ya daga. To ina musulunci a wajen? Tun muna gani a ƙasashen Larabawa, a inda Ibnu Abdul Wahab ya koyar, har ya gangaro ya zo mana a Nigeria, a Afirka. Da sunan su Al-Shabab, su ina ne, dukka 'yan Izala ne, dukka Wahabiyawa ne. Duk wani ɗan ta'adda a cikin musulunci ba Wahabiye ne, ɗan Taimi, almajirin ɗan Ibnu Taimiya ne, dukka gaba ɗaya. Shi yasa da gwamna ya yi magana, duk hankalinsu ya tashi, duk hankalinsu ya tashi, duk hankalinsu ya tashi. To da Allah ina za su je? Saboda haka wannan mun san wata rana sai an zo wannan gujin, amma alhamdulillah Allah ya fara haskawa gwamnan Niger. Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi, ya kawo ƙarshen wannan bala'i da masifa, ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da masifa. Kuma gwamnan da bakinsa ya faɗa, shi fa ba masoroci ba ne. Gashi nan, bari.
Ni ba matsoraci ba ne. Ko yaranka da kake tura suna zagi na social media, wallahi tallahi barin su na yi. Amma daidai nake da uban kowa.
Allah ya ja kwana.
Ni ba matsoraci ba ne.
Gaskiya ne.
Ko yaranka da kake tura suna zagi na social media, wallahi tallahi barin su na yi. Amma daidai nake da uban kowa.
Daidai ne gwamna.
Ni ba matsoraci ba ne. Ko yaranka da kake tura suna zagi na social media, wallahi tallahi barin su na yi. Amma daidai nake da uban kowa.
Allah ya ja kwana. Allah ya ja kwana gwamna. Allah ya ja kwana. Allah ya taya ka, Allah ya dafa maka. Sarkin yaƙin Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya taya maka. Billahi la ilaha illa huwa, abin da ka sa a gaba yanzu daidai yake da jihadin Sheikh Usman Dan Fodiyo, sai ma ya fi wancan ma. Billahi la ilaha illa huwa. Don bala'in da muke gani yanzu babu shi a zamanin Sheikh Usman Dan Fodiyo. Saboda haka ba shi masoroci ba ne, daidai yake da uban kowa. Allah ya saka maka da alkhairi. Billahi la ilaha illa huwa, ya kamata a zo a yi amending, a sa constitution, duk malamin da ya ci mutuncin wani a rufe masallacinsa, duk malamin da ya zagi akidan wani a rufe shi. Ku ga addinin nan zai zauna lafiya ko ba zai zauna lafiya ba? Su waye za su bai karantarwa? Su waye za su daina wa'azi? A zo a yi amending constitution cewa malami kawai ka ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ba kama suna. Mu da kuka ga muna, billahi muna yi ne don ramukan gayya. Amma in ba ka ba, iyayenmu ma ba su taba tanka muku ba, ba su taba kama sunan ɗan Izala. Kun kafurta su, kun zage su. Yanzu kuma karan bana maganin zamon ɗaya bana, shi yasa muka fito daidai da ku. Duk mutumin da ya ce cas, za mu ce masa kule la ilaha illa. Amma addini mu mun san ba koyarwar addini ba ne wannan.
Ba koyarwar Musulunci ba ne. Amma mutum wani lokaci in ba kana yi masa yaren da yake ji ba, ba zai fahimta ba. Shi yasa muke musu muma da yaren da suke ji. Saboda haka wannan mun san ko ba daɗe ko yaya ko ba jima, wallahi sai an zo Nigeria ta yi doka akan wayannan sinannu la'anannu wanda sun hana addini ta zauna lafiya. Saboda haka Allah ya taimake ka, gwamna, billahi la ilaha illa, ka kawo ƙarshen wannan masifa a jiharka, jiharka ta zamanto zakarar gwajin dabi, Niger ta zamanto zakarar gwajin dabi daga sauran gwamnoni. Saboda haka Musulunci babu zagi, Musulunci ba cin mutunci, Musulunci ba na kowa ba ne, na Allah ne. Manzon Allah da aka aiko da shi bai taba cin mutunci na wani ko zagi wani ba, sai dai ma a cutar da shi, shi yayi haƙuri, a zage shi bai ya ramawa. Yana ka cikin makarimul akhlaq na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan musulmi, a nan za mu dakata. A kaga dai abu ya bayyana fili, yan Izala su ne yan ta'adda, su ne yan Boko Haram, su ne Lakurawa. In ba haka ba, maganar da aka yi ta bata shafe ka ba, me hankalinka zai tashi? Me dan ya ce duk wanda suke kawo rarrabuwar kan musulmai za mu kawo ƙarshen su, me yasa hankalinku zai tashi? Duk masallacin da ake zagin mutane a rufe, me yasa hankalinku zai tashi? In dai kuna addini dan Allah ne, in dai Musulunci kuna yi ne dan Allah, ya hankalinku zai tashi? A ina Allah ya ce a zage mutane? Gashi mun ja aya, ko da mai bautan dodo Allah ya ce kar a zage shi. Fir'auna Allah ya ce a gaya masa zance tausasa. Yaya wanda yake cewa a subhana rabbihal a'la? Wanda ya ce ana rabbukumul a'la, Allah ya ce kar a zage shi. Yaya wanda yake cewa subhana rabbiyal a'la? Kaga in zaka yi magana ya kamata ka kwanta ka durkusa kai kafin kai masa magana. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.